Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani mashahurin sirri. Mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa. Laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana neman jama'a, yana neman kwastomomi, yana so ciniki, jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya, insha Allahu zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika idan mace tana harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, insha Allahu ita ma idan tana so Allah ya buɗa mata, Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta gabar da yamma siyayya, insha Allahu za ta iya amfani da wannan sirri. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa da ya amfani da shi, to Allah zai masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata za a yi ta zuwa wajensa siyayya insha Allahu. Haka zalika duk mace da take harkar kasuwanci, in dai saye da sayarwa kike yi, to insha Allah idan kika yi amfani da wannan sirri, to Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki gabar da yamma, kudu da arewa siyayya insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Ga mai neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan numbar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan numbar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri, sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Duk ɗan kasuwa namiji da yake harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri. Duk mace 'yar kasuwa tana harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, insha Allah za ta yi amfani da wannan sirri. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin kasuwanci, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so jama'a su riƙa zuwa shagunansa na tireda sayayya ko kamfanoninsa ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi, inda yake sayar da mashina kuma ko gidajen mai ne da kai, insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirri, jama'a za su yi ta zuwa wajen ka sayayya insha Allah. Ko kuma mace ne tana harkar kasuwanci, tana so Allah ya buɗa mata, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata jalabi na samun ciniki, samun jama'a, yanda jama'a za su yi ta zuwa shagunanta na tireda sayayya ko kamfanoninta ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take sayar da motoci ko inda take sayar da mashina ko inda take sayar da wayoyi. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, to idan kika yi amfani da wannan sirrin, jama'a za su yi ta zuwa wajen ki sayayya gabar da yamma, kudu kuma kome kike sayarwa. In dai saye da sayarwa kike, kika yi amfani da wannan sirri, za ki yi farin ciki ba ɗan ƙarami ba. Haka zalika in dai harkar ka kasuwanci, saye da sayarwa kake, in ka yi amfani da wannan sirri, wallahi za ka sha mamaki, za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi ko mace ne take so za ta yi amfani da wannan sirri, to mutum da safe kamar ƙarfe 9 na safe, to mutum zai yi alwala. Ƙarfe 9 na safe mutum zai yi alwala.
Idan mutum ya yi alwalan nan, to zai sanya fararen kaya a jikinsa idan namiji ne. Idan kuma mace ne, to za ta saka farin hijabi. Duk lokacin da za a yi da fararen kaya za a yi. In namiji ne zai sa fararen kaya, in mace ne kuma za ta sa farin hijabi. To sai mutum ya yi sallar walaha raka'a takwas. Sallar walaha raka'a takwas. Yauwa, idan mutum ya yi sallar walaha na raka'a takwas, idan ya yi sallama, to sai mutum ya istighfari. Bayan ya yi raka'a takwas ɗin gaba ɗaya, ya yi sallama, to sai mutum ya istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa'azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq 3000. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To ana yin wuridin sa ne 3000 tsawon kwana 9. Kuma kullum da safe ake yi, kuma duk lokacin da za a yi sai an yi sallar walaha na raka'a takwas. Yauwa, to haka ake yin sa tsawon kwana 9. Kullum mutum zai yi wuridin wa'azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq 3000 tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za a samo zabi, zabi, zabuwa, za a samo zabi guda huɗu. Idan aka samo zabin nan guda huɗu, to sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi duk ɗan kasuwa namiji da amfani da wannan sirrin, za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka gabar da yamma, kudu da arewa siya insha Allah. Haka zalika duk mace da ta yi wannan sirri za ta ga yadda kwastomomi za su yi ta zuwa insha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.